إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Yan uwa masu albarka, a wannan aji da muke karatu cikin tauhidi, aqida da kuma fiqihu, wanda wannan shine karatunmu na biyar a ɓangaren aqida. A karatunmu na baya mun ƙare bayani akan wato abin da ya shafi wannan gaba ta farko da malam ya kawo, cewa Allah Maɗaukakin Sarki abun bauta ne guda ɗaya, babu wani abun bauta koma bayan shi. Duk abin da ke tattare da bayani ƙarƙashin wannan mun kawo gwargwadon abin da ya sawwaka. Sannan sai malam ya ci gaba da cewa wala shabiha lahu wala nadhira lahu wala walada lahu wala walida lahu wala sahibata lahu wala sharika lahu. A bayan Allah malam ya tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine kadai abun bauta, kuma sai yake cewa wala shabiha lahu, Allah ba shi da wato mai kama da shi, wala nadhira lahu, haka nan kuma bai da tamka haka tsara. Duka a Hausa muna cewa kama, wanda suna da bambanci. Shabih da mathil suna da bambanci a Larabce. Idan an ce wato Allah ba shi da mathil, ma'ana la mithla lahu, to babu kwatankwacin shi wanda suke komai da komai na shi daidai da na Allah. Allah ba shi da wannan. Amma in an ce shabih, wani ɓangare ne na kama a cikin wani abu wanda ana iya samun wannan tsakanin Ubangiji da halittu ko da a suna ne. Shi yasa a aƙidan Ahlus Sunna ba a kore wato kamanceceniya tsakanin Ubangiji da halittu ta hanyar amfani da shabih kai tsaye gaba ɗaya. Shi yasa duk inda malaman sunna suka ce la shabiha lahu, mana la mathila suke nufi. La mathila lahu, mana babu kwatankwacin Allah, ba wanda yake kama da shi. Amma idan aka bi faɗaɗa ma'anan mathil da shabih, shine inda suke da bambanci shine in an ce shabih shine a samu ishtiraki, a samu wato musharaka a cikin wani abu wanda ba duka kuma kamanceceniya ne yanzu a ɗauka ba. Kamar misali idan an ce ji, Allah yana ji, halittu su ma suna ji. To wannan cewa Allah yana ji, halittu suna ji ɗin, wato kowa ya san me ake nufi da ji. Amma shin jin Allah da halittu ɗaya ne? To nan shine idan an ce ɗaya ne, to nan ne mutum ya ce kenan Allah yana da mathil. Amma cewa da aka yi bawa na ji, Allah ma yana ji, to wannan ba a kore shi kai tsaye. Shi yasa wato Ahlus Sunna suka yi bamban da mu'attila da kuma mushabbiha a wannan gaba. Domin su mu'attila, yanzu misali idan an ce Allah yana ji, bawa yana ji, to su ba za su yadda ba. Kawai a ce Allah yana ji, bawa yana ji, su a wurinsu wannan an daidaita Allah da bawa ne. Saboda haka sai su kore wa Allah ji, wanda kuma Allah ya tabbatar wa kanshi, ya ce huwa sami'ul basir, shi mai ji ne kuma mai gani. To idan an ce Allah yana ji yana gani, bawa yana ji yana gani, a wurin mu'attila to shikenan wato an kamanta Allah da bayi, shikenan sai su kore jin gaba ɗaya, su kore ganin gaba ɗaya, cewa Allah ji, Allah baya ji baya gani. To duk wata sifa da aka tabbatar wa Allah sai su duba cewa ai halittu suna da ita, su sai su kore ta ita ma. Saboda haka sai su zama to sun kore wa Allah duka sifofin shi. Shi yasa malamai suke cewa al-mu'attilatu ya'buduna sanaman, ay ya'buduna adaman. Al-mu'attila ya'buduna adaman, wato su mu'attila masu kore sifofin Allah ga baki ɗaya domin wasu tsarkake Allah daga kama da bayi, suna bautawa babu ne.
Domin duk abin da aka faɗa na sifan Allah sai su kore shi. To idan an ce su sifanta Allah, ba su da abin da za su faɗa kenan. In an ce Allah mai ji ne, su ce baya ji, mai gani ne, baya gani. Duk abin da aka faɗa da cikin sifofin Allah, kowanne aka kawo za su kore shi. To kun ga kenan ba za a iya sifanta Allah ba, kuma babu shi kenan. To shi yasa ake cewa suna bautawa babu. To wannan Ahlus sunna sun nisanta daga wannan, domin suna tabbatar wa Allah sifofin shi a kamar yadda ya tabbatar wa kanshi, kuma ba sa kwatanta shi da na halittu, balle wannan ya kai su ga cewa dole sai sun raba tsakanin wato Ubangiji da halittu ta hanyar kore mishi wannan sifofi domin kar a haɗa shi da halittu. Dama ba su kwatanta shi da na halittu ba. Su kuma mushabbiha, ɓangare na biyu, su ne wa'anda suna tabbatar da sifa na Allah ta'ala da ya tabbatar wa kanshi, amma kuma suna kwatanta shi da na bayi. Sai suka zamanto wato sun sa wa Allah mathil kenan, sai sa ake ce musu mushabbiha. Wato sun tabbatar wa Allah sifofi, Allah mai ji ne, jin ma kuma irin na halittu. Sun kwatanta Allah da bayi, alhali kuma Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu kwatankwacin shi. A cikin ayan kuma sai ce wa huwa sami'ul basir, kuma shi mai ji ne mai gani. Kaga kenan yana ji yana gani, kuma ayan ya ce babu wani abu mai kama da shi. Shi yasa Ahlus sunna suka ɗauki wannan aya a matsayin wata ƙa'ida da usul tasu ta tabbatar da sunaye da sifofin Allah. Duk wani suna da sifa na Allah za su tabbatar da shi akan wannan aya cewa ya tabbata, amma kuma baya kama da na halittu. To sai Ahlus sunna suka zamanto sun kuɓuta daga fadawa aikin mu'attila masu korewa Allah sifofi gaba ɗaya, suka kuma kuɓuta daga aikin mushabbiha masu tabbatar Allah sifofi sannan kuma su zo su kamanta su da na halittu. To su kuma mushabbiha malamai suka ce al-mushabbiha ya'buduna sanaman, su kuma mushabbiha suna bautawa gunki ne, mu'attila kuma suna bautawa babu ne. Su kuma Ahlus sunna suna bautawa Allah mahalicci wanda suke tabbatar mai da sifofin da ya tabbatar wa kanshi, suke kore mai kuma abin da ya kore wa kanshi. To mala ya ce wala shabiha lahu wala nadhira lahu, shi Allah ba shi da mai kama da shi sannan kuma ba shi da wato tamka. Wala walada lahu, kuma Allah ba shi da ɗa. Wala walida lahu, kuma ba shi da mahaifi. Wala sahibata lahu, kuma ba shi da mata. Wala sharika lahu, kuma ba shi da abokin tarayya. Duk wannan abubuwa da Allah kore wa kanshi a cikin Alƙur'ani su ne mana ya kawo mana yake irga su a nan wurin. Ma'ana duka wannan abubuwa da ya irgo a nan wurin aƙida ce ta musulmi, aƙida ta Ahlus sunna, wanda ya ciro su a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan an ce a ciro wannan abubuwa a cikin Alƙur'ani sai mu ce da malam ya ce wala shabiha lahu wala nadhir lahu ɗin nan, babu ana mai kama da Allah, babu bai da tamka, bai da kini. Shine inda Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu mai kama da shi, babu wani abu mai kama da shi, babu wani abu kwatankwacin shi. Allah ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da tamka, bai shi da sa'a, bai da tsara, bai da mai kama. Samiyya lahu, hal ta'lamu lahu samiyya. Duka waɗannan ayoyi da suke tabbatar da cewa wato Allah ba shi da shabih kuma ba shi da nazir. To wala walad lahu wala walida lahu, cewa Allah ba shi da ɗa, wannan aƙida ce ta musulmi. Sannan duk wanda ya saba wannan aƙida kuma ya zama kafiri, zindiki, arne, domin Allah ta'ala ya ƙyamaci wannan kalma a ce mishi yana da ɗa a wurare mabambanta a cikin Alƙur'ani. Ya ƙyamaci wannan, shi yasa duk inda Allah ma ya ba da labari inda wasu mutane suka jingina mishi ɗa, a take zai biyo baya da tsarkake kanshi, sai ka ji ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Duk inda Allah ya koyarwa kanshi, wa qalu takadar Allahu waladan, sai ka ji Allah ya ce subhana. Wa qalu takadar rahmanu walada, sai ka ji Allah ya ce subhana. Haka to wurare mabambanta in Allah ya faɗi yadda kafirai suke cewa yana da ɗa, sai biyo bayan wannan jimlan da tsarkake kanshi cewa subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Kamar yadda yake faɗi cewa wa qalu takadallahu waladan, kafirai suka ce Allah ya riƙi ɗa, yana da ɗa, sai ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai duka nashi ne. Ta ya za a ce yana da ɗa? Duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne, shi ya halicce su, me yake nema har da zai buƙaci ɗa? Haka yake cewa wa qalu takadar rahmanu walada.
Kafirai mushrikai suka ce Allah ya riƙe ɗa, sai ce laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo, wato kun zo da wani abu mai girma mai munin gaske, wanda munin abun ya kai ga ma Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna minhu, sama ta kusa ta tsatsage saboda wannan mummunan magana da aka faɗa cewa Allah yana da ɗa. Watan shaqqul ardu, haka nan ƙasa ta kusa ta tsatsage saboda wannan mummunan kalma da aka faɗa cewa Allah yana da ɗa. Wata kirrul jibalu hadda, duwatsu sun kusa su rushe su faffashe saboda an ce Allah yana da ɗa. Me yasa duka wannan abubuwan za su iya faruwa? Allah ya ce an da aulin rahmani walada, saboda kafirai sun ce Allah yana da ɗa. Shi yasa sama ta kusa ta tsatsage, ƙasa ta kusa ta faffashe, Allah ya hana ta. Haka duwatsu suka kusa su tarwatse su fashe, amma Allah subhanahu ta'ala shine bai ba su iko da dama ba. Amma wannan kalma da aka faɗa, wato sama tana wannan yunƙuri, haka duwatsu, haka nan ƙasa. To duk inda aka faɗi irin wannan kalma cewa Allah ya da ɗa, sai ya ce tsarki ya tabbata gare shi. Shi yasa yake cewa lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Saboda haka la walada lahu ɗin nan bashi da ɗa. Mun ji ayoyin da Allah ya kore kanshi cewa bashi da, ya tsarkake kanshi daga wannan. Haka bai shi da mahaifi, haka ya faɗa lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Saboda haka bai da ɗa kuma ba shi da mahaifi. Haka na kuma ba shi da mata. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da mata, ba shi da tsara. Wannan mata tana daga cikin wato kufuwan. Haka na a wani wuri kuma kai tsaye ma Allah faɗi yake cewa ta ya za a ce yana da ɗa alhali kuma ba shi da mata. Allah yake cewa badi'us samawati wal ard, Allah shine wanda ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasai ba tare da ya gansu a gun kowa ba, shi ya yi su, ba kufaye ba, ba komai ba, ba wanda ya nuna mai, ba inda ya gani. Anna yakunu lahu waladun, Allah ya ce ta ya za a yi a ce yana da ɗa, walam takun lahu sahiba, alhali ba shi da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shine ma halicci kowa da komai. Kun ga Allah ya kore wa kanshi mata. Haka nan a wani ayin yake cewa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Walalle shi maɗaukaki Ubangijinmu bai riƙi mata ba, haka nan bai riƙi ɗa ba, ba shi da mata, ba shi da ɗa. To kun ga kenan a nan wurin duk wanda ya jingina wa Allah ɗa ya zama arne, ya zama kafiri, kamar yadda Yahudawa suka yi suka ce Uzairu ɗan Allah ne, kamar yadda Kiristoci Nasara suka yi suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Haka Allah ya ba mu labarin su a Qur'ani, kuma ya tabbatar da cewa su kafirai ne arna. Ya ce wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu saboda sun faɗi wannan mummunan magana. To kun ga wannan abubuwa guda huɗu duka abubuwa ne, aƙidu ne ta musulunci wanda aka ciro ta gaba ɗaya ko aka ciro su a cikin littafin Allah, haka nan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wala sharika lahu, kuma Allah ba shi da abokin tarayya. Allah ba shi da abokin tarayya. Wannan wato ayoyi ne kaca-kaca a cikin Alkur'ani suke tabbatar da cewa Allah ba shi da abokin tarayya a cikin komai, cikin mulkin shi da cikin wato bauta da ake mishi, haka cikin sunan shi da sifofin shi ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ne. Akwai wata magana mai muhimmanci wadda ya kamata mu karanta a ƙarƙashin wannan gaba. Bayan mun ji jerin giyan abubuwa guda shida da malam ya kore su ga Allah ta'ala, wanda kuma Allah ya kore wa kanshi su gaba ɗaya. To akwai wata abu mai muhimmanci game da kore wa Allah duk wani abin da shafi tawaya. Menene wannan yake nunawa? Duk abin da aka kore wa Allah, to akwai abin da wannan abin yake nunawa. To wata gaba ce wanda muke so mu karanta daga cikin sharhin wannan littafi, sai a saurara aji. A Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah madaukakin sarki ya kara mai lafiya ya kyautata ƙarshen shi, yake cewa wa ma ja'a fi kalam Ibn Abi Zaid rahimahullah min nafyi ash-shabihi wan nadhiri wal walidi wal waladi was sahibati huwa nafyun ala tariqati salaf.
Allah yake cewa Imam Abu Zaid da ya kore wa Allah a cewa ba shi da mai kama da shi ko sa'a, ko ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, ba shi da mata, bai da abokin tarayya, ya ce duka wa'annan abubuwa wato ya yi su ne a kan hanyar magabata na ƙwarai. Ya kore su ne irin yadda magabata na ƙwarai, Ahlus sunna tun daga sahabbai, suke kore wa Allah wato abinda wato bai dace da shi ba. Domin akwai hanya ta batattu na korewa Allah tawaya, wanda hanyar da suke bi wurin korewa Allah tawaya, a gefe guda kuma ko kuma a tare da korewan nasu ana samun tabbatar da tawaya, saɓanin korewa irin ta Ahlus sunna, wanda duk inda suka korewa Allah wata tawaya, to suna tabbatar da kishiyan wannan tawayan ne, wato cika wanda ta zamanto kishiya ta wancan tawaya da aka kore. Shine malam bayan da zai mana ana yake cewa wa huwa nafyun mutadamminun ithbata kamalillahi azza wa jalla. Domin shi korewa na magabata na ƙwarai da suke kore tawaya ga Allah, korewa ne wanda yake tabbatarwa Allah wato cikar kamala. Fa nafyu shabihi wan nadhiri mutadamminun ithbata kamali ahadiyatihi. Kore wato mai kama da Allah ko kuma wanda ya zamanto wani tamka ga Allah, wannan ya ƙunshi tabbatar da kaɗaituwar Allah. In dai an samu cewa an kore wa Allah duk wani mai kama da shi, babu wani mai kama da shi ko ta kusa ko ta nesa, to sai ya zamanto kenan an tabbatar da kaɗaituwan Allah shi kaɗai a cikin sifofin shi. Wa nafyul walidi wal waladi was sahibati mutadamminun ithbati kamali ginahu. Wannan kuma korewa Allah mahaifi da kore mishi ɗa da kore mishi mata ya ƙunshi tabbatar mishi da cikar wadatan shi. Domin wanda yake da buƙata shine yake da buƙata ga mahaifi, wanda yake da buƙata shi yake da buƙata ya samu ɗa, wanda yake da buƙata shi yake da buƙata ya samu mata. Amma shi Allah wadatacce ne mai cikar wadata. Shi yasa wato kore mishi wannan abubuwa suke tabbatar da cikar wadatan shi. Wa kullu ma ja'a fil qur'ani min nafi shay'in anillahi fa innahu yatadammanu ithbata kamali diddi dhalika al-manfi. Yake cewa duk wani abin da aka kore, duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na kore wani abu ga Allah, to wannan ya ƙunshi tabbatar wa Allah kishiyan wannan abin da aka kore, cikan kishiyan wannan abin da aka kore. Wato duk abin da aka kore wa Allah na tawaya, to wani abin yana da kishiya, to wannan kishiyan to ana tabbatar wa Allah yana da cikakken wannan kishiyan wannan tawayan. Shi ne abin da mana yake faɗi. Ya ce mislu qawlihi, kaman faɗin Allah ta'ala, wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman aliman qadira. Cewa wato baya kasancewa ga Allah a ce wani abu ya gagare shi a cikin sammai ko a ƙasa, lalle shi masani ne ko mai iko. Malaka cewa wannan aya da aka kore wa Allah wato wani abu ya gagare shi, fa innahu dalun ala ithbati kamali qudratihi, wannan yana nuni zuwa ga cikar kamalan ƙudura da iko na Allah. Wannan yana nuna cikan iko na Allah, cewa babu ma wani abin da zai iya gagaran shi. Wa kadhalika qawluhu wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Cewa Allah ya ce hakika mun halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin wato kwanaki guda shida, sannan kuma babu wani abu na gajiya da ya same mu, in ji Allah. Ma'ana Allah halicci wannan duka a cikin kwana shida kuma babu wani abin da ya shafe shi na gajiya. Kamar yadda wannan yana zamantowa raddi ga Yahudawa arna wanda suka ce Allah ya halicci wato wannan abubuwa a cikin kwanaki guda shida, sai ya gaji, sai ya huta, sai ya huta ranar Asabar, shi ya sa su ma suke hutawa ranar Asabar. To wannan sai Allah ya kore kanshi cewa ya halicci sama da ƙasa cikin kwanaki guda shida kuma babu wani abin da ya shafe shi na gajiya. To korewa kanshi da gajiya da yayi a wannan aya, malaka cewa fa huwa mutadamminun ithbati kamali qudratihi. Wannan ma yana nuna wato cikar wato ƙudura da iko na Allah ta'ala.
Haka mislu qawlihi, haka misalin faɗin Allah ta'ala, wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntan kowa, wa huwa dalun ala ithbati kamali adlihi. To Allah da ya kore wa kanshi zalunci a nan wurin, to yana nuna cikar wato kamalar adalcin Allah. Allah yana da adalci cikakke, shi yasa kore wa kanshi zalunci. Wa qawluhu wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghar min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Wato babu wani abun da yake ɓuya wa ubangijinka ko da ƙwayan zarra ne a ƙasa ko a sama, ko abun da yake ƙasa da ƙwayan zarra ko abun da yake sama da shi a girma, babu wani abun da yake ɓuya wa Allah, komai na cikin littafi bayyananne lahul mahfuz. Malai ke cewa fa huwa dalun ala ithbati kamali ilmihi, wannan yana nuna cikan ilimin Allah. Allah ya kore wa kanshi cewa babu wani abun da yake ɓuya mishi a sama ko a ƙasa, komin girman shi komin ƙanƙantan shi, da wanda ya kai ƙwayan zarra da wanda ya fi ƙwayan zarra, ba abun da ke ɓuya mai. Kenan wannan da aka kore wa Allah rashin ɓoyuwar wani abu gare shi, to mana ana tabbatar da kishiyan wannan wanda shine ilimi, cikar ilimi na Allah madaukakin sarki. To wannan shine irin kalan korewa na Ahlus sunna da suke yi wa Allah ga abubuwa na tawaya. Kore abubuwa tare da kuma tabbatar da cikar kamalan kishiyan abin da aka kore. A tabbatar da wato cikar kamalan kishiyan abin da aka kore wa Allah ga Allah. To wannan shine irin korewa na Ahlus sunna. Yace wa hadha bi khilafin nafyi inda ahlil kalam. Yace wannan kuma sabanin korewa Allah sifofi irin na ahlul kalam. Yace fa innahu la yadullu ala kamalin, domin irin kalan korewansu baya nuna wata wato kamala da aka tabbatar wa Allah. Bal yu'addi ila tashbihi Allah azza wa jalla bil ma'dumat. Irin korewansu ma babu abin da yake yi sai wato tabbatar wa Allah kamanceceniya da babu. Ana kamanta Allah ne ma da babu. Kamar misali da muka yi a baya cewa in an ce Allah mai ji ne, sai su ce ina, ai an ce Allah mai ji ne kenan an kwatanta shi da halittu, saboda haka Allah baya ji. Duk wata sifa da aka tabbatar wa Allah sai su mata irin wannan aikin. Allah mai gani ne, sai to ai Allah, to ai halittu ma suna gani, saboda haka Allah baya gani. Allah yana da hannu, eh Allah ya faɗa, bal yadahu mabsutatan a Qur'ani, haka dai sai kaca-kaca sun tabbatar da Allah yana da hannu. Sai su ce to ai halittu ma suna da hannu, saboda haka Allah ba shi da hannu. To sai ya zamanto duk wata sifa na Allah sun kore, sai su kamanta Allah kawai da babu. Har irin waƙoƙin da suke yi mu'attila masu kore Allah sifofi, waƙoƙi irin na 'yan bidiya ɗin da suke, za ku ji suna wata waƙa baya sama baya ƙasa. Wannan duk sifofin Allah ne fa. Allah yana sama kamar yadda tabbatar a Ƙur'ani da hadisai ingantattu daga manzon Allah. To saka ji mawaƙin su ya ce baya sama kuma baya ƙasa shi Allah, baya arewa baya kudu shi Allah, baya kaza baya kaza. Kaga irin kalan korewansu, irin kalan korewan ne wanda ke tabbatar da babu. Yanzu misali a waƙan su suke cewa baya sama baya ƙasa baya gabar baya yamma baya kudu baya arewa baya ciki baya waje, duk a wannan a waƙa suke faɗi. To abin da ya aka tabbatar mai da wannan sifofin, baya sama baya ƙasa baya gabar baya yamma baya kudu baya arewa baya ciki baya waje, wanda ai babu ne. To shine kaga wannan magana shine abin da malai ke faɗi a nan wurin. Irin korewa da ahlul kalam batattu masu wato batar da mutane game da gane haƙiƙanin wato karantar manzon Allah game da ubangijinsu, irin wannan abin da suke yi, irin su wa'annan batattu na wannan zamanin namu suke yi. Su yi waƙoƙi su sifanta Allah da sifa wanda ba a samu wato Alƙur'ani ko sunna ya sifanta da Allah da irin wannan sifofin ba, wanda ƙarshe sai ka samu in an ce akwai Allah, irin kalan sifantawansu zai nuna maka kawai babu Allah ne. To haka ne su ma wa'annan. Saboda haka kenan mu ahlus sunna muna tabbatarwa Allah duk sifofin da ya tabbatarwa kanshi ba tare da kuma mun kwatanta su da na halittu ba. Saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Allah ya ce mai ji ne shi kuma mai gani. Eh, mun yadda mai ji ne mai gani. Ya jin shi yake, ya ganin shi yake? A'a, wannan shi ya san kayan shi, ba irin na halittu ba ne. Domin Allah yana jin abin da ake a ko'ina, halittu kuma ba sa jin abin da ake a ko'ina. Misali, Yanzu kai kana jin wannan karatu da muke yi a ɗaki, ka kunna waya, ko kana shagonka, ko kana ɗaki, ko kana motanka, ko kana duk inda kake, ko kana ofis, ko kina ofis, ko duk inda mutum yake dai yana jin abin shi. To iya abin da yake ji shi yake ji, sai kuma abin da yake kusa da shi. Idan kana ji ne a nan ƙasar Najeriya, to wanzu wani shi kuma a Nijar yake ji, wani kuma a Ghana, wani a Cameroon. Kamar yadda kuke ganin jama'a daban-daban. Abin da kake ji a take a yanzu ba shi wancan yake ji ba. Kuma bayan da za a yi ka ji abin da shi yake ji, shi ma babu yadda za a yi ka ji abin da yake ji. Shi kuma Allah, abin da ake a Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi da Ingila da Amerika da duniya da lahira da sama da ƙasa da ko'ina yana ji. Kowane yare ake magana da shi a duniya yana ji. Komin ƙasa da aka yi da murya, komin ɗaga ta, Allah yana ji. To kun ga kenan da aka ce Allah yana ji, daga nan mun san cewa lallai jin fa ba irin na halittu ba ne. Kayan za mu tabbatar wa Allah jin shi, amma kuma ba mu kwatanta shi da na halittu ba. Haka ilimin Allah, haka nan ganin Allah. Kai kana nan ma in ka fuskanci gaban ka ba abin da kake gani, baka san me ke faruwa a baya ba, baka san me ke faruwa a wata unguwar ba ma. Kai kana cikin ɗaki baka san me ke faruwa a bayan ɗakin ka ba. Saboda haka shi kuma Allah abin da yake cikin duhun cikin kifi, cikin duhun ruwa, cikin duhun dare, Allah yana ganin shi, ba abin da yake ɓoya mishi. Saboda haka Ahlus sunna suna tabbatarwa Allah da abin da ya tabbatarwa kanshi, ko a Qur'ani ko a hadisi ingantattu, sannan kuma ba sa kwatanta shi da kowa, ba sa kwatanta shi da na komai. Wannan shine da Ahlus sunna suke yi, saɓanin yan bid'a batattu, wanda a hankali za mu iso sauran sifofi da Allah ya tabbatarwa kanshi wanda malamai suka ambato a cikin littattafai, kuma mu ji wanda suka saba wa'annan aƙidu, sai mu san cewa lallai yana da kyau mu yi riko ga wannan aƙida tamu ingantacciya tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki, wannan littafi da muke karantawa, duk wani zaure na ilimi na 'yan ɗariƙu da sufaye da ko'ina ana karanta shi, amma yadda ka san ba a karanta farkon littafin, shi ne fa farkon littafin risala jama'a wannan da muke karanta. Amma ya kai suke fitowa da wasu aƙidu wanda suka saɓawa aƙidan Ahlus sunna, to sun riga sun zaɓa kansu aƙida. To duk wani abin da ya saba aƙidan su kuma ba sa mai hidima, kuma ba sa tsayawa su wato ba shi haƙƙin shi. To shi yasa ake karanta shi, amma kuma ake fita da wani abu daban, ko kuma ma a tsallake shi a ce wannan ai baya cikin fiqihu, kawai a wuce shi, sai kaga an ji an fara babin abin da shafi tsarki. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya tsare mana imani, ya ba mu ilimi mai albarka, ya kuma azurta mu da fahimtar wani aƙida ingantacciya, ya ba mu ikon wato tabbatuwa a kanta, ya kuma ɗauke mu a kanta, ya tada mu tare da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine jagoran masu wannan ingantacciyar aƙida. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullah.